Masu sauraro, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a wannan karon a cikin shirinmu na tarihin magabata, inda shirin a wannan karon zai dubi tarihi ne na marigayiya Kudirat Abiola, wadda aka yi mata kisan gilla yayin wata zanga-zanga a birnin Legas a shekarar 1996. Alhaja Kudirat Abiola ta kasance ɗaya daga cikin 'yan fafutuka mata a tarihin gwagwarmayar demokuraɗiyya a Najeriya. Ita ce matar marigayi Chief Moshood Kashimawo Olawale MKO Abiola, attajiri kuma ɗan siyasa, wadda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993, wadda ake kallonsa a matsayin mafi sahihancin zaɓe da aka gudanar a tarihin ƙasar. Bayan kammala zaɓen, sojoji a ƙarƙashin jagorancin Janar Ibrahim Badamasi Babangida IBB sun soke sakamakon zaɓen, duk da cewa MKO Abiola ya yi nasara a kusan dukkanin sassar ƙasar. Wannan matakin ya jefa Najeriya cikin rikicin siyasa, zanga-zanga da kuma rikice-rikice a wasu sassan Najeriya, inda jama'a suka fito kan tituna suna neman a maido da sakamakon zaɓen da aka soke. A lokacin ne Kudirat Abiola ta fito fili a siyasa, duk da cewa a baya ba ta tsoma bakinta sosai a ciki. Bayan mijinta MKO Abiola ya ayyana kansa a matsayin halastaccen shugaban ƙasa a ranar 11 ga watan Yuni na shekarar 1994, gwamnatin soji ta kama shi ta tsare shi ba tare da wata shari'a ba. Tun daga wannan lokacin ne Kudirat Abiola ta ɗauki nauyin jagorantar gwagwarmaya na neman a saki mijinta da kuma dawo da mulkin farar hula. Kudirat Abiola ta zama jagora ƙungiyar NADECO, wato National Democratic Coalition, wadda ta haɗa da 'yan siyasa, 'yan jarida da kuma masu fafutukar demokuraɗiyya. Ta riƙa shirya zanga-zanga da kuma taruka da tattaunawa da ƙasashen waje, tana kira ga duniya ta matsawa gwamnatin soji lamba domin a saki mijinta da ma komawa mulkin farar hula. Hakan ya sa ta zama barazana ga gwamnatin soji a wancan lokacin, musamman bayan Janar Sani Abacha ya karɓi mulki a shekarar 1993. A zamanin mulkin Abacha, an yi fama da tsatsauran matakai, kama 'yan gwagwarmaya da ma yin kisan gilla da murƙushe 'yancin faɗan albarkacin baki. Duk da barazana da tsoratarwa, Kudirat Abiola bata ja da baya ba, ta ci gaba da fitowa a fili tana ƙalubalantar gwamnati, lamarin da ya ƙara jefa rayuwarta cikin haɗari. A safiyar ranar 4 ga watan Yunin shekarar 1994, Kudirat Abiola na tafiya a cikin motarta a yankin Ikeja da ke jihar Legas lokacin ne wasu 'yan bindiga suka tare motar suka buɗe mata wuta. Rahotanni sun ce maharan sun zo ne a babura suka buɗe wuta kan motar ba tare da wata ƙaƙƙautawa ba, inda aka harbe ta sau da dama nan take kuma ta ce gagarin kunan. Kisan nata ya girgiza Najeriya baki ɗaya tare da janyo suka daga ƙasashen waje, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kafafen yada labarai sun soki lamirin wannan mataki na kisan nata. Mutuwar Kudirat Abiola ta zama wani alama na yadda ake murƙushe 'yan gwagwarmaya a lokacin mulkin soji, kuma ta ƙara haskaka irin haɗari da masu fafutukan demokuraɗiyya ke fuskanta. Bayan rasuwar Kudirat Abiola, an fara zargin cewa jami'an tsaron gwamnati a zamanin Sani Abacha ne suka shirya kisan. Bayan rasuwar Janar Sani Abacha a shekarar 1998 da komawar mulkin farar hula, gwamnati ta sake buɗe babin binciken lamarin. Daga cikin waɗanda aka fi zargi akwai Meja Hamza El Mustapha, tsohon babban jami'in tsaro na Janar Sani Abacha. Haka kuma an ambaci wasu jami'an tsaro da aka ce sun aiwatar da wannan umarnin. A cikin shari'ar, wasu masu shaidu sun yi iƙirarin cewa kisan an shirya shi ne domin daƙile gwagwarmayar NADECO. A shekarar 2013, wata babbar kotu a birnin Legas ta yankewa Hamza El Mustapha hukuncin kisa. Amma daga bisani a shekarar 2016, kotun ɗaukar ƙara ta wanke shi, tana mai cewa hujjoji da aka gabatar ba su da ƙarfi kuma shaidun ba su da inganci. Wannan hukuncin ya janyo cece kuce sosai, inda wasu ke ganin an yi adalci, wasu kuwa ke ganin cewa Gaskiyar kisan Kudirat Abiola bata fito fili ba har yanzu. A baya-bayan nan, a ranar 22 ga watan Junairun shekarar 2026, Kotun Ƙoli a babban birnin tarayya Abuja ta wanke Meja Hamza El Mustapha bisa zargi da ake masa na kisan Kudirat Abiola. Gado da tasirin da ta bari: Duk da mutuwarta, Kudirat ta zama abin tunawa a tarihin Najeriya. Ana kallonta a matsayin jaruma 'yar gwagwarmayar demokuraɗiyya wadda ta sadaukar da rayuwarta domin ganin an mutunta ƙuri'ar jama'a. Mutuwarta ta ƙara matsin lamba daga cikin gida da ƙasashen waje, wadda daga bisani ya taimaka wajen komawar mulkin farar hula shekarar 1999. A yau ana girmama Kudirat Abiola a matsayin alamar gwagwarmaya da sadaukarwa, kuma tarihinta na ci gaba da zama darasi a fafutukan demokuraɗiyya a Najeriya. To masu sauraro, tarihin kenan yadda aka kashe Kudirat Abiola, ficacciyar 'yar gwagwarmayar siyasa a Najeriya, wadda aka kashe a shekarar 1996 a birnin Lagos da ke a Najeriya. Sai a tara a shirinmu na gaba, kada ku manta kuma na subscribe da kuma like.